Wanda bai kalli part 1, part 2 da part 3 ba, ya yi ƙoƙari ya je ya kalla domin ya samu cikakken fahimta akan wannan bayani da zan yi a wannan bidiyo na gaba. A bidiyo na baya na biyu na ce ina cin abinci, I eat food, ina cin abinci kullum. A bidiyo na gaba sai na ce, sai na juya jimlar nan daga bayani zuwa tambaya, from statement to interrogative, wato question sentence. Sai na ce, "Do I eat food?" Shin ina cin abinci kullum? To yanzu wannan bidiyon na yanzu ga bayanin da zan korewa zan maɗauka bana cin abincin. To ya zan yi? Wannan jimlar nan da na ce I eat food, kullum ina cin abinci, to kawai zuwa zan yi na je shopping, na je na yi cefane, na siyo wata kalma da ake kira don't, wadda take nufin do not. Daga na siyo wannan don't ɗin nan ko do not, sai na ɗauko ta, sai na zo na ture, na raba tsakanin kalmar I da kuma eat, sai na turmutsa ta ciki ta ƙarfi in sa ta. Shikenan, jimlar ta zama "I don't eat food." Jimlar ta fita, ta cika cikakkiya. Idan na ce "I don't eat food," wannan jimlar tana nufin ba na cin abinci kullum. An gane? Idan ko mutum bai niyyar amfani da don't ba, sai ya saka kalmar do not, duk ita ce. Sai in ce "I do not eat food." Wannan yana nufin ba na cin abinci kullum. Wurin da na ce "I drink water," kullum ina shan ruwa, sai in saka don't tsakanin I da kuma drink, sai ta zama "I don't drink water." Wannan tana nufin ba na shan ruwa. Kuma zan iya cire don't in saka do not, sai in ce "I do not drink water," ba na shan ruwa kullum. Wurin da na ce "I sell food stuff," ina sayar da kayan abinci, sai in saka don't tsakanin I da sell, sai in ce "I don't sell food stuff" ko kuma "I do not sell food stuff." Jimlar ta cika mai ma'ana, ta zama ba na sayar da kayan abinci. Jimlar kuma da na ce ina sayan kayan abinci, I buy food stuff, sai in saka don't tsakanin I da buy, sai ta zama "I don't buy food stuff," ko kuma in saka do not, sai zama "I do not buy food stuff," ba na sayan kayan abinci. Sannan wurin da na ce "I make chairs," ina yin kujeru, to mu ɗauka ina so na ce ba na yin kujeru. Shikenan, a sauƙaƙe sai in ɗauko kalmar don't, sai na saka ta tsakanin I da kuma make. Jimlar ta zama "I don't make chairs," ba na yin kujeru. Kuma zan iya amfani da do not, sai in ce "I do not make chairs," ba na yin kujeru. To jama'a, ta haka ake gina jimla ta Turanci. Dan Allah, yanzu wannan abun babu sauƙi? Well, na san Allah ne allamal insanu ma lam ya'lam. Allah ya fahimtar da ku. Yawwa, Allah ya ganar da ku, kuma ilimin da kuke ɗauka Allah ya amfanar da ku. To ga jimla ta gaba, inda na ce "I break chairs," ina karya kujeru. To mu ɗauka bana karyawa, sai in ɗauko don't, sai in saka ta tsakanin I da kuma break. Jimla ta cika, sai in ce "I don't break chairs" ko kuma "I do not break chairs," ba na karya kujeru. Sannan wurin da na ce repair, gyarawa, I repair chairs, ina gyara kujeru, sai in ɗauko don't, sai in saka ta tsakanin I da repair. Jimlar ta zama "I don't repair chairs," ba na gyara kujeru, ko kuma "I do not repair chairs," ba na gyara kujeru. To wannan a taƙaice ta haka ake gina jimla ta Turanci, kuma a jujjuya ta, an gane, kamar yadda yara suke wasan ƙasa. Grammarians play with the language just the way kids do with the sand. Masana nahawu na yare wasan ƙasa suke da yare kamar yadda yara suke wasa da shi ƙasa. Amma kuma za ku iya, mataki-mataki ne. An gane? Bari tsaya da bidiyon nan a nan. Da Allah ya sharing domin mutane su gani su amfana, ko kuma Allah albarkaci karatun ku, amin. Sai bidiyo na gaba. Yawwa jama'a, akwai sabon tsarin karatu na musamman da aka buɗe na wanda ba su taɓa shiga boko ba kwata-kwata. Yawwa, wanda yake sha'awa ya tuntuɓe mu ta Telegram ko kuma ta WhatsApp, ga lambar na a ƙasa.